الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka, wanda yake a Randelit a wannan gari na Tawa mai albarka, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatar da shi a kowane mako a irin wannan rana ta Asabar dare na Lahadi. A yau muna 19 da watan 8, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 11 da watan 3, shekara ta 2023. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 256, 236. Wannan shine darasi na 48 a wannan majalisin. Kuma kamar yadda muke jaddadawa, a kowace rana ta Lahadi ana sanya wannan karatun a gidan rediyon Murya Adar da yake a wannan gari na Tawa, wanda ake kamawa 99.5 daga ƙarfe 10 zuwa 11 na sahe. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. A karatun da ya gabata na baya, Allah maɗaukakin sarki ya ambata cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra fa iza balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Allah yake cewa waɗanda suka rasu daga cikin ku mazaje kenan, sannan kuma suka bar matayensu na aure, to waɗannan matayen da suka bari za su yi jinkiri akan kawunansu, jinkiri na yin idda kenan ta mutuwan mazajensu. Wannan jinkirin kuma za su yi watanni guda 4 da kwana 10. Wannan watannin guda 4 da kwana 10 shine duk wanda mijinta ya mutu ya barta suna da aure tare za ta yi kenan a matsayin idda ta takaba. Daga nan muka ce wannan nassi za a fitar da mace da take da ciki a cikinsa, saboda mace da take da ciki bayan mijinta ya mutu ya barta, to iddar ta shine ta haifi wannan cikin da ke gare ta. Sai dai an hikaito bayani daga Ibn Abbas kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya ka a cikin Al-Jami' Ahkam Al-Qur'an cewa wadda aka bari da ciki to za ta yi abin da ake ce ma aksal al-ajalain, za ta ɗauki lokaci wanda yake kusa gare ta, ko na yin wata 4 da kwana 10 ko kuma na sabke cikinta, wanda da shi za ta yi amfani. Wanda Ibn Kasir yake cewa wannan zance mai muhimmanci ne sosai. Mun tattauna a wanda wannan matsala a darasin da ya gabata. Sannan kuma Allah yake cewa yayin da suka kare waɗannan kwanakin nasu wata 4 da kwana 10, to babu laihi a kansu cikin abin da suka aikata da kyautatawa kenan na dawowa na yin ƙawa da sauransu, da kuma wani ma zai iya fitowa su aure shi yayin da suke cikin wannan idda ta kaba, to ba za su yi duk abin da yake da alaka da kyawu ba, ko kuma sanya tufafi na ƙawa ko sanya turare da sauran abubuwa da muka ambata a baya. Allah maɗaukakin sarki yake cewa lalle Allah maɗaukakin sarki da abun da bayu suke aikatawa to bai ba su labari na, sannan kuma ya saka ma kowa akan abun da ya aikata. Allah sai yake cewa babu laihi akan ku ku maza cikin abin da kuka dan bijiro ma matan da suke cikin idda ta takaba ko kuma idda da suke yi ta sakin da aka musu saki na uku. Wannan khitbatun nisa shine mutum ya ɗan yi wani zance wanda yake nuna cewa lalle kamar yana da ra'ayin wannan macen na, amma ba tare da yayi alƙawari da ita ba a sirce cewa zai aure ta lokacin ta ƙara wannan idda. Wannan Allah ya hana. Allah yake cewa zancen da za ku yi shine zance wanda yake na kyautatawa. Gakkuraida ku ɗama aure, gakkuraida a ɗama muku aure, gakkuraida ku nemi aure da mata lokacin da suke cikin idda ta mutuwa ko kuma idda ta sakin mazajensu. Mun yi bayanin hukuncin da ke ƙarƙashin wannan gaba. Allah yake cewa sai in sun ƙara wannan iddar tasu. Sannan kuma Allah yake cewa ku sani Allah ya san duk abin da yake cikin zuciyoyinku, dan haka ku saunaci Allah, ku ji tsoron Allah.
Allah ya kasance mai gafara ga bayunsa kuma mai haɗe duk abun da bayu suka yi, ba zai kama su ba a lokaci guda. Allah ya gafarta mana ga baki ɗaya. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف، حقا على المحسنين.
Na'am, Allah ya ce la junaha alaikum, babu laihi akan kuku maza, in tallaqtumun nisaa, yayin da kuka saki mata, malam tamassuhunna, matuƙar ba ku shafe su ba, aw tafridu lahunna farida, ko kuma ba ku nassanta abunda za ku ba su ba na sadaki. Wa matti'uhunna, za ku jiyar da su daɗi, alal musi qadaruhu, akan wanda yake da yalwa daidai yalwarsa, wa alal muqtiri qadaruhu, akan wanda baya da yalwa shi ma daidai gwargwadon abun da yake da shi, mata'an bil ma'ruf, wannan jiyarwa ce ta daɗi tare da kyautatawa, haqqan alal muhsinin, wannan abu na mai kyau, haƙƙi ne akan wanda yake yin aikin shi saboda Allah. Imam al-Baghawi a cikin Ma'alimut Tanzil, tafsirin sa kenan, yake cewa wannan aya ta sabko ne ga wani sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutunan garin Madina, wanda ya auri wata mace daga cikin kabilar Bani Tamim, Bani Tamim ko kuma wasu ce Banu Hanifa. Wannan mutunan kuma bai ambaci abin da zai bata ba a matsayin sadaki. Lokacin da ana nan ba a yi kwanan aure ba, ba a kai ta ba kenan, wannan mutumin ya saki wannan matan tun bai nassanta abin da zai bata ba na sadaki. Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar da wannan aya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ka jiyar da wannan matar daɗi ko da da fullakka ne, walau bi kalansuwa, ko da da fullakka ne ka jiyar da ita daɗi. Malaman tafsiri suke cewa wannan aya tana nuna mutum ya saki matarsa kandan ma ai kwanan aure. Mutum na ya auri mace kanda a kaita, to yana iya saki wannan matan lokacin da ya ga wasu abubuwa waɗanda ba su ya sani ba lokacin da aka ce mishi yana nema auren wannan matan, kenan ba wannan hali ya gani ba. Kanda a kai mace, mutum yana da dama ya saki matan. Sannan kuma wannan sakin da mutum zashi baya da alaka da cewa tana cikin jinin haida ko kuma ba ta cikin haida, saboda saki ne wanda ba za ta yi idda ba yayin da aka yi mata shi. Kenan wannan saki baya ɗaukar cewa dole sai in tana cikin tsarki. Ba za a lura da haka ba lokacin da za a sake macen da ba a kai ta gidanta ba aka sake ta, to babu wani abu da yake a kanta na idda. Sannan kuma wannan sakin baya karɓar cewa sai in tana cikin tsarki, ba sai in tana cikin haida ba. Sannan kuma wannan shine abun da malamai suka ambata, malaman fiqhu. Sannan kuma wannan gaba, inji Imam al-Qurtubi, ya ce tana nuna cewa lalle ana yin auren da ake ce ma aure na tafawid. Aure na tafwid shine ayi aure a matsayin bashi wanda ba a nassanta sadakin da za a ba mace ba. Mutum ne zai yin aure da mace amma ba a nassanta nawa zai bata ba a matsayin sadaki. Malamai suka ce wannan auren ya kasu abubuwa guda biyu. Akwai auren da aka ambata wanda an nassanta mata sadaki, wannan za a ambaci abin da mace ke gare ta lokacin da aka sake ta kanda a kai ta gidanta. Shi kuma wannan gaba shine na auren tafwidi. Malaman fiqh suna sa masa babu nikahu tafwid, babi na aure na wani kamar bashi bashi haka, bashi ne saboda baka ba da kuɗi ba ga hannu, sai a ce an yi aure wane da wance, nawa ne sadaki? Ba ambaci sadaki ba, zai bata sadaki daga baya. Wannan an halitta wannan auren yayin da aka taru aka dama wannan auren. To shine Allah madaukakin sarki yake ambato a nan cewa yayin da rabuwa ta zo tsakanin namiji da matan kuma ba ambaci sadakin ta ba, to wannan mutumin zai mata attamattu ne, zai jiyar da ita ne daɗi, ya bata wani abu.
Ba wai zance ya bata rabin sadaki ba, tunda ba ambaci ma menene ba, balantana a san rabi ne. Kenan zai bata wani abu ne na attamattu daidai da yalwashi. In yana da yalwa ya ba da abin da yake da yalwa, in kuma baya da wadatar zuciya ya ba da daidai abin da yake da ita na wadatar shi. Sannan kuma wannan malamai sun ƙari juna ilimi game da mas'ala ta mace da aka yi nikahu tafwid. Wannan auren da za a yi ba a ambaci sadakin mace ba, to yaushe za a ba mace sadakinta? Malamai suka ce mace tana da zaɓi guda biyu akan amsar sadakinta. Tana iya amsar sadakinta rana, ko za a ce tunda dai nan a inda muke ana zance ne dare, dare na farko da aka kai wannan mata a gidan mijinta. Kan dan miji ya kusance ta, ta ce ka san fa baka bani sadaki na ba, baka ambata mini sadaki na ba, to ka gaya min nawa na sadaki na in sani tun yanzu, in ji balas ga hannuna kan dan ma ayi komi. To ita za ta ambata cewa ga abun da za a bata, miji kuma ya ce ga abun da zai bata na sadaki. Idan sun yi yarjejeniya cewa to na reda zan baki jaka 300, ta ce 500 dai, ta ce to ba matsala za a baki. To kaga wannan 500 su zai bata a matsayin sadakinta. Sannan kuma idan abun da ya ambata bata reda da shi ba, to ana iya a buɗe wannan auren tun ma ba a yi duhuli ba, nan ma zai shi yadda ita ne daɗi, ba zancen rabin sadaki ba. Kenan mace ita tana da haƙƙin ta amshi sadakinta ko a gaya mata nawa ne sadakinta kan dan a yi kwanan aure da ita tun dare na farko. To in ta da kuma aka yi kwanan aure da ita, to wannan lokacin ba ta da haƙƙi akan ta gayi abin da za a ba ta na sadaki, sai abin da mijin ya ga dama. To ka kenan ƙararta tun wannan dare ta tare, saboda ta san da in ba ta tare daga nan ba kuma aka ce a waye gari, kaga za ta yi wata asara asara. To iya ce jaka 100 ne zai bata, ta ce bata reda ba, to har gidan alƙali in an kai shine yake da gaskiya, jaka 100 nan zai bata, saboda bata nassanta abin da za a bata ba, shi ma bai nassanta mata ba kan da ayi kwana aure da ita. Wannan shine hukuncin mace wanda aka yi nifahu tafwid da ita. Kenan za ta amshi kuɗinta ne ko a ambata mata kan dan ai kwana aure. Bayan kuma an yi kwana aure, to sai abun da kuma miji ya ba da na sadaki. To sai mas'ala ita ce, yanzu mun gane abin da ake ce ma nikahu tafwid ko? To sai kuma mas'ala wadda take ƙarƙashin haka shine yayin da ɗaya daga cikin ma'auratan ya rasu ba a yi kwanan aure ba, shin wannan matan tana da sadaki ko ba ta da? Tana da idda ko ba ta da? Tana da gado ko ba ta da? Shi kuma idan ita ta rasu yana da gado ko bai da? Ba a zancen sadaki, sai dai sa aljihu. Yana da gado ko bai da? Kenan mace ce aka yi auren nikahu tafwid da ita tun ba a yi kwanan aure ba, ba a ambaci sadaki ba, sai ɗaya daga cikinsu ya rasu. Me hukuncin aure a irin wannan halin? Me hukuncin sadakin da ba ambata ba, da tana gado ko ba ta yi, tana idda ko ba ta yi, in ita ce ta rasu shi kuma yana cin gado ko bai? A Imam Al-Baghawi a cikin Ma'alimut Tanzil yake cewa mafi yawa daga cikin jama'a sun tafi akan cewa, yake cewa fa zahaba jama'atun ila annahu la mahara laha. Mafi yawa daga cikin malamai ya ce sun tafi akan cewa wannan matan ba ta da sadaki, yayin da mijina kenan ya rasu, to babu wani sadaki da za a bata. Wa huwa qawlu Ali ibn Abi Talib wa Zaid ibn Sabit wa Abdullah ibn Umara wa Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhum. Wannan sahabbai suka ce wannan matan da ba a ambaci sadaki ba, miji ya rasu, to ba ta da sadaki, amma wala hal iddatu, za ta yi ma wannan mijin idda, wala hal mirasu, sannan kuma za ta ci gadansa, amma wala sadaqa laha, ba ta da sadaki saboda ba a ambace shi ba. Mace wadda ba a ambaci sadakinta ba, miji ya rasu kandan a yi kwanan aure har an ɗama aure da shi da ita, to waɗannan sahabban Ali ibn Abi Talib, Zaid ibn Sabit, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas suka tafi akan cewa ba ta da sadaki, amma tana da idda, sannan kuma tana gada wannan mijin. Mun gane ko? To, Yace wa zahaba qaumun, wasu malamai suka ce akan cewa ila anna lahal maharu li anna al mauta kadduhul. Wasu malamai suka ce a'a, wannan matan tana da sadakin ta da za a bata, saboda miji ya mutu tun bai yi kwanan aure da mace ba, to kamar yayi aure, kamar yayi kwanan aure da ita ne, wa yasa ya mutu bai kwanan aure da ita ba? Al-maut kadduhul. Wannan shine ka'ida, suka ce mutuwa tana hukumta wa mace sadaki, dan haka ya mutu bai ambaci sadaki ba, to tana da sadaki. To ai sai ka tambaya, to nawa ne sadaki? Ai ba ambata ba. Shine suka ce laha sadaqun nisa misliha, tana da irin sadakin da ake ba kwatankwacin irin wannan yariya. In jika 300 ne tana da su, in jika 500 ne tana da su. Sannan kuma abu na farko kenan yake cewa, sannan kuma wa ajaza lahal iddatu, sannan za ta yi idda, wa lahal mirasu, za ta ci gado, za ta yi idda, za ta ci gado, kuma tana da sadakinta. Waccan kuma ba ta da sadaki, tana da idda, kuma tana da gado. Wannan shine abun da suka bambanta. To wannan shine abun da kuma Imam al-Baghawi ya fitar da kuma Imam al-Qurtubi da cikin littafinsa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an. Wannan mas'ala an tambayi Abdullahi ibn Mas'ud game da cewa menene hukuncin mace wadda za a aure da ita da miji ba a ambaci sadaki ba, sai mijin ya mutu. Yace za mu yi hukunci da abun da muka sani, in ji Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Hukuncin da muka sani shine za ta amshi sadakin daidai yadda ake ba irin wannan matan, za ta yi mishi idda, kuma tana da gadon wannan mutumin. Ɗaya daga cikin mazamna wannan majalisinsa shine Ma'aqal ibn Sinan al-Ashja'i, faqama, sai ya tashi tsaye yace qada bima qadaita bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace abun nan da kai hukunci da shi, yace ina nan majalisin manzo Allah ya irin wannan hukuncin. Abdullahi ibn Mas'ud ya ji daɗi, yace yayi hukunci da abun da yake daidai. A wannan yana nuna mana kenan tana da gado, tana da idda, sannan kuma tana da sadakinta. Imam Shafi'i yake cewa wa in sabata hazal hadisu fala hujjata fi qawli ahadin. Yace idan wannan hadisi ya tabbata, lalle babu wanda zamu ɗaukar ra'ayin shi mu bar na manzo Allah. Yace kuma wannan shine hukuncin mu, mu ɗan Shafi'iyya, mu ma wannan shine hukuncin mu. Sannan kuma daga cikin abun da yake halitta wa mace ta ci sadaki ga baki ɗaya, akwai yin shekara guda da ɗama aure amma miji bai yi kwanan aure da ita ba. Shi ma idan ya ce ya fasa aure, sace bayan shekara guda, to baka da sadaki. An gane ko? Abubuwa guda nawa suke halitta wa mace sadaki ga baki ɗaya? Abubuwa guda uku. Abu na farko shine miji yayi duhuli da ita, to ta ce sadaki ga baki ɗaya. Abu na biyu, miji ya mutu kan dai yayi duhuli da ita, to ta ce sadaki ga baki ɗaya. Sannan kuma abu na uku shine a yi shekara guda da ƙulla aure bai yi duhuli da ita ba, to wannan matan ta ce sadaki ga baki ɗaya. Sannan kuma sai gaba ta biyu ta cewa ina hukuncin to ita wanda za a kai ta gidanta amma miji bai yi kwanan aure da ita ba, sai dai an shiga cikin ɗaki amma ba a yi kwana, ya ce ba a yi kwana aure ba, to ta caye sadaki ko ba ta caye ba? Abinda mazhaba ta yi tarjihi shine wannan shiga ɗakin da aka yi da shi da ita, to shaida guda kenan. Idan shi ya ce lalle ba a yi kwana aure ba, ta ce ƙarya ne ai, to ita ce za a gaskata, amma sai ta rantse da Allah. Shaida biyu, shaida ta farko ɗakin da aka shiga, shaida ta biyu kuma rantsuwar da za ta yi. Wasu malamai na mazhaba, kamar yadda mai Ihkamul Ahkam, mai Tufa kenan, ya hikaito, to sai a duba a gani wai gidansu na ta ce an yi kwana aure da ita ko gidan shi.
Idan gidansu na ita yarinya a ce ba a raida ba, bai yiwuwa suruki nagari ya yi kwanan aure da yarinya a gidansu. Idan a gidan shi ne kuma sai a ce to lalle abun yana iya faruwa. Allah ya sa mun gani. To wannan shine abun da Imam Shafi'i ya ambata game da wannan mas'ala, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud wanda ya hukunci kuma aka ce haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi a cikin littafinsa As-Sunan daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Mas'ud. Sannan kuma yayi mu hadisi hukunci da cewa hasanun sahihun. Yace wannan hadisi hasan ne kuma hadisi ne sahihi. Duk wanda suke bibiyan mustalahul hadis da Imam Tirmidhi ya ce haza hadisun hasanun sahihun, hadisi ne wanda baya da kura ko gabaki ɗaya. Wa bihi yaqulu Sauri, Imam Sauri wannan ita ce mas'ala da aka kawo masa kuma haka ya hukunci wa Ahmad wa Ishaq. Amma an samu Alqadi Abu Muhammad Abdul Wahhab wanda yayi sharhin risala ta Abu Zaid Al-Qayrawani, ya ce wa ammal hadithur raw wanda muka ambata kenan al-Ashja'i faqad raddahu huffazul hadis wa immatul ilm. Yace wannan hadisi da aka ambata, ya ce malaman hadisi wasu sun tafi akan hadisi ne wanda bai inganta ba, kuma malamai masu ilimi ma haka suka ambata, amma mun tabbatar da hadisi Imam Tirmidhi ya ce hasanun sahihun. Wa qala Ibn Munzir, Ibn Munzir yake cewa qad sabata hazal hadis, wannan hadisi ya ce har ga Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ma nan ba, ya ce wa bihi naqulu, ya ce maganar mu kenan. Wannan yana nuna maka wannan mas'ala ta idan mace miji bai ambata mata sadaki ba har ya rasu, to zance wanda yake a kan ka'ida, wannan macen tana da sadakin da za a bata, sannan kuma tana da iddar da za ta yi masa, sannan kuma wannan macen za ta ci gado wannan mutumin. Wannan mu bambanta da ka kai kuɗi a jiya. Kuɗi da za ka kai ajiya ba ɗama aure ba, ba da shi ba fa. Ana nufin a ɗama aure a ce mene ake cewa da Hausa, fatiha, an ɗaura aure, to ai hakan. In ka kai kuɗi ajiya baka cikin wannan mas'ala kamar da muka hikaita a darussan da suka gabata. Sai mas'ala ta uku ta ƙarshe a wannan gaba shine mas'ala ta hukuncin al-mafqud, wanda ba a san inda yake ba, ya ɓace, ko an ɗama aurensa da mace ba a san inda yake ba, ko kuma yana tare da mace kuma ba a san inda yake ba. Labari zai zo a ce wane wasu lokatuka na rayuwa ba a san labarinsa ba, yalla ya mutu, yalla yana raye. To ina hukuncin matarsa da ya bari? Ina hukuncin gadansa wanda in yana da dukiya? Mafaqud shine muka ce wanda ba a san inda yake ba. Menene hukuncin matarsa? Meye hukuncin gadansa? Shi da kanshi ma menene hukuncinsa? Yanzu mun fahimci abin da ake ce ma al-mafqud shine wanda ya ɓace. A idan ka dibi sharhin Rahabiyya na Imam Muhammad ibn Ahmad ibn Badr ad-Dini ad-Dimashqi ash-Shafi'i Jamaluddin, yake cewa wa qad ikhtalafa al-ulama ash-shari'ati fi taqdir muddati allati yajibu al-intizaru awdat al-ga'ib fiha. Yace malamai sun ƙara ilimi game da wai wani lokaci ne mace za ta yi jinkiri ta tsaya tana jiran mijinta da aka ce ba a san inda yake ba. Yace walil hanafiyatu arba'atu aqwal. Malaman Hanafiya suna da maganganu guda huɗu a wannan mas'ala. Amma sai kuma yana hankali ƙwarai. Mace ce wadda ba a san inda mijinta yake ba, babu labarin shi. Yalla lubi ya ce ba a san inda yake ba. Malaman Hanafiya suna da maganganu guda huɗu a wannan mas'ala. Magana ta farko suka ce ayyun tazara ila ayyatin malahu 120 sana min yawmi mauludihi. Magana ta farko sai a kilga a gani daga radda aka aihi wannan mutumin har zuwa shekara 120 da aihuwarsa, to sai a yi masa hukuncin ya mutu, matarsa ta yi idda, a raba gadansa. Kaga idan ya ɓace yana da shekara 30, sai a yi shekara 80 da goma ana jira. Wannan shine magana ta farko ta malama Hanafiya. Magana ta biyu, magana ta biyu, magana ta biyu.
Annahu yuntazaru ila ayyatin lahu min yawmi mauludihi mi'ata sana. Magana ta biyu ta malaman Hanafiya suka ce za a yi dako, a yi jinkiri, a bari har shekaru guda 100 da aihuwar wannan mutumin, to sai a yi mishi hukunci da mutuwa, matar shi ta yi idda, daga nan a raba gadonsa. Magana ta nawa? Ta biyu gare su. Wa salisuha, magana ta uku ta malaman Ahnaf suka ce ayyun tazara ila ayyatin malahu min yawmi maulidihi 90 sana. Suka ce a dakata a bari har shekara 100 ba goma, 90, 80 da goma da aihuwar shi, daga nan a hukunta mishi mutuwa, matar shi ta taitaye idda, sannan a raba gadonsa. Wa rabi'uha, magana ta malama Ahnaf suka ce yuntazaru ila ayyamuta qaranu, a tsaya a gani ha warin shi su fara mutuwa. Idan warin shi sun fara mutuwa, to shi ma sai a ce kai, wannan nan baya da rai, saboda wani ma ya mutu abokin shi na, wani ma ya mutu abokin shi na. To daga nan sai a ce ke baiwar Allah ta ki idda, to daga nan sai a raba gadon sa. Wannan shine maganganu guda huɗu wanda malama Ahnaf suka ambata, wanda yake a cikin Alhidaya ta Ahnaf, mujalladi na 2, shahi na 135. Sai malaman Shafi'iyya. Malaman Shafi'iyya suka ce alintizaru ila ayyamuta qaranu. Suka ce wannan mas'ala mu a wurin mu, inji Shafi'iyya, to a tsaya a ga abokan shi su fara mutuwa. Idan abokan shi sun fara mutuwa, sai a ce wannan nan fa bai raye, don haka take idda, sannan a raba gadansa. To wannan magana tana cikin Albahja, mujalladi na 3, shafi na 445, sannan kuma cikin sharhin Rauda Annabiya ta mazhabar Shafi'iyya, mujalladi na 3, shahi na 19. Malaman Malikiya sun bambance abu. Idan mun duba waɗancan malaman Shafi'iyya da Ahnaf ba su bambance tsakanin raban gado ba da iddan wannan macen, duka sun bar su a tare na. Malaman Malikiya sai suka yi a rarraba, suka ce a raba tsakanin iddata da kuma raban gado. Suka ce a raba. Suka ce iza sabata lahu dalika amaruha bil itidad iddatul mutawaffa anha zawjaha arba'atu ashhurin wa ashara, wa amma fi ahwalihi wa ujibu lintizaru ila ay yablugha sinnu ta'mir. Suka ce game da wannan matan tashi, to shekara 4 za ta yi tana jira ba a ji labarin shi ba ko ina, daga nan sai ta taitaye idda ta yi aurenta. Ita kuma dukiyar shi ba za a raba gado ba sai in ya kai abin da ake ce ma sinnu ta'mir, shekarun da ba a tunanin Malam Ismail yana rai, shekarun ba a tunanin yana rai. To yanzu kuma a mazhaba shekaru nawa ake iya tunanin wani baya raye? Suka ce ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambata rayuwar al'umma ta tsakanin shekara 70 zuwa 60 zuwa abin da ya sama. To suka ce da ayi shekara 60, to sai a ce a raba gadon da ya bari. An gane ko? Su sun rarraba tsakanin gado da kuma idda wannan matan da ta taitaye idda wani aure ta. Wannan magana ta malaman Malikiya tana cikin sharhin Zarqani wanda ya Mukhtasar al-Khalil, mujalladi na 4, shahi na 214. Daga nan kuma sai malaman Hanbaliya. Wannan malaman Hanbaliya suka tafi akan cewa a rarraba tsakanin tagarin yaya ne ma aka rasa shi. Shin hari ne aka ka a wuri yana nan ba a san inda ya ba, ko jirgi ne ya faɗo an ga rayuwa wasu sun mutu wasu na rayu shi ba a gan shi ba, ko ruwa na suka nutse aka lalabo wasu, wasu ba a lalabo su ba, ko kuma kawai labari ya zo akan ba a dai san inda yake ba. Suka ce a rarraba. Idan aka rarraba, suka ce to idan dai halin da ake tunanin mutuwa ne yayi, kamar jirgi ya tarwatse ba a san shi inda gawar shi take ba, to suka ce wannan abun da za a yi shine a yi dako, a yi jinkiri ya tsawon shekaru guda 4. Yayin da aka yi shekaru guda 4, to sai a raba gadon su, kuma matarsa ta taita idda. Suka ce kuma idan ana ganin ɓacewa na ba a sai inda yake ba, to za a yi dako, a yi jinkiri har zuwa shekaru 80 da goma. Daga nan sai a bashi hukuncin mutuwa, daga nan matarsa ta yi idda, daga nan a raba gadonsa. To idan kun dubi waɗannan maganganun da aka ambata ga baki ɗaya, ana son a kare haƙƙin wannan matan ne.
Da za ta yi ta zama baiwar Allah tana dako tana jira mijinta ya dawo. Amma gama manta cikin wannan lokacin gabaki ɗaya ana ta neman labarin shi, ana ta neman labarin shi ne. Idan mun dubi Ihkamul Ahkam, Tuhfatul Ahkam ta mazhabin Malikiya, a kan nan mu je can a cikin Bulugul Maram ma, Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya yi hukunci da shekaru guda 4 gabaki ɗaya na cewa matarsa za ta yi dako shekaru guda 4, sannan ta yi idda ta mutuwa, ta yi aure, sannan kuma a raba gadonsa. Me Ihkamul Ahkam Tuhfa bayan ya ambaci waɗannan maganganu, sannan kuma ya ambaci cewa abun da aka yi rinjaye a kansa game da matarsa, to za ta yi shekara guda ne tana dako tana jira. In ta yi shekara ɗaya tana jira babu labarin shi, ba a samu labarin shi ba, to bayan shekara ɗaya ta cika an kai gida alƙali wani ba a samu labarin shi ba yau shekara guda, dama alƙali yana da bayani akan haka, to sai a ce ki tai ki idda ta mutuwa. Idan wannan matan ta tai idda ta mutuwa arba'atu ashhurin wa ashara, watanni guda 4 da kwana 10, to daga nan wani zai iya aurenta ta tai aurenta. An gane ko? Amma idan kuma tana cikin iddan nan sai ya dawo, to mijinta ya dawo. Idan kuma ta ƙare idda ta mutuwa kuma sai ya dawo, to dai mijinta ya dawo. Amma idan wani ya aure ta kan dai ya dawo, ba a yi kwana aure ba da wanga mijin na biyu sai na dawo ko ya dawo, to suka ce fatatul awwal, ta kumce mu na farko. Amma tana da zaɓi, ke fa ga tsohon mijinki ya zaka, ga sabon miji ba a yi kwana aure ba, ina zaki? To sai a bata shawara sai ta zaɓi inda take so. Amma kuma da wanga na biyu yayi duhuli da ita, to shikenan ta kumshe wancan na farko, sai dai shi haƙuri. Wannan shine mas'ala ta mafaqudi ta farko, shekara ɗaya na dako, wata 4 da kwana 10 na iddan mutuwa, sai matan ta taita ya aurenta. To sai rabon dukiyarsa na gado, ita kuma ba za a raba ba sai ai shekara 4 ba a ji labari ba. Shekara ɗaya da ita ta ƙare dakonta da kuma shekara 3 a gaba, shekara 4 babu labarinsa, daga nan kawai sai magada a raba musu gadonsu. Idan kuma kandan wannan shekarun ya dawo, to kaga zai samu gadon, sai ga samu abin da ya bari na. Idan kuma an raba gado sai ya bayyana, to malamai suka ce abin da ya iske sai ya amsa, in kuma baka yi tasarifin wannan abun ba sai ya amshe maka. An gane ko? Wannan shine hukunci na wanda yake mafaqudi ba a san inda yake ba. Allah ya sa an fahimci abin da aka ambata. Ina a maganganun da aka yi ga baki ɗaya, in kun ɗauka maganganu guda biyu na ƙarshe su ne ake a kansu. Shekara ɗaya na dako ba a san inda yake baya ana ta bincike, sai ta yi idda ta mutuwa wata 4 da kwana 10, sai ta yi aurenta. Dukiyarsa kuma shikenan sai a raba bayan shekara 4 in ba a san inda yake ba. Allah ya sa an gane. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la junaha alaikum, babu laihi akan ku, in tallaqtumun nisaa, idan kun saki mata, ma lam tamassuhunna, matuƙar dai ba ku yi duhuli da su ba, aw tafridu lahunna farida, ko kuma ba ku nassanta abun da za ku ba su ba na farillar su, wato na sadakin su. Allah ya ce wa matti'uhunna, za ku jiyar da su daɗi, alal musi qadaruhu, akan wanda yake da yalwa daidai yalwarsa, wa alal muqtiri qadaruhu, akan wanda shi kuma baya da yalwa daidai da abun da yake da shi, mata'an bil ma'ruf, wannan jin daɗi ne tare da kyautatawa, haqqan alal muhsinin, haƙƙi ne ga wanda suke yin ayyukansu dan Allah, za su yi yadda mata daɗi lokacin da suka sake su. Sai Allah ya ce
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Na'am, Allah ya ce wa in tallaktumuhunna, yayin da kuka saki wannan matan, min qabli an tamassuhunna, kan dan ku yi kwanan aure da su, wa qad faradtum lahunna farida, haqiqan kuma kun nassanta abunda za ku ba su na sadaki, fa nisfu ma faradtum, to kuna da rabin abunda kuka ba da na sadaki, illa ay afuna, sai in su ku yahe ma matan, aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma su yahe waɗanda ƙulla aure yake akan su, waliyan yariya kenan. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, Allah ya ce ku yahe ma juna, wannan yahi kusa da tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum, gakkumance fadala wadda take tsakaninku. Inna Allah bima ta'maluna basir, lalle Allah madaukakin sarki da abun da kuke aikatawa mai gani ne. Allah ya ce wa in tallaqtumuhunna, yayin da kuka saki mata, min qabli an tamassuhunna, kandan ku yi kwanan aure da su, faqad faradtum lahunna farida, alhali kuma kun nassanta abun da za ku ba su na sadaki. Daidai an kai sadaki tun ba a yi kwanan aure da ita ba, to sai mutum ya ce ya fasa aure. Fa nisfu ma faradtum, Allah ce to kuna da abun da kuka ba da, rabin abun da kuka ba da na sadaki. Wannan haka hukunci yake a Alƙur'ani, wannan haka hukunci yake a shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma wanda ya kai ajiyar kuɗi ya ce ya ba da ga sunan yana son auren wance, to sai ce ya fasa, to dama ajiya ce. Ina hukuncin ajiya idan an ba da? Sai a baka abinka duka. Amma idan kuma an ɗama aure da ita, to kace ka fasa aure kan da a kai maka yariya, kan da ai duhuli, to wannan yariyan tana da rabi, kai ma kana da rabi. Allah ce fa nisfu ma farattum, kuna da rabin abun da kuka ba da, zaka ɗauki rabi ka ba da rabi. Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an ya ce mas'ala, ina hukuncin mutum ya kai sadakin mace, sannan wannan sadakin a jujjuya shi ya bunƙasa, sai ka ce ka fasa aure? To wai abunda aka samu aka bubbunƙasa har da kai a ciki, ko kuma abunda ka kai, ni za a zaɓa? An gane ko? Mutum na ya kai kuɗi an ɗama aure da mace aƙalla jika 500. Wannan jika 500 nan sai aka yi hada-hada, aka sa su cikin wani abu wanda yake da albarka kamar ƙasa, sai aka sai wani ɗan kare can. Bayan wata ɗaya sai aka sai da shi miliyan 5. Kai kuma sai ka ce auren ka fasa. Wai cikin miliyan 5 kake da rabi, ko kuma cikin 500 kake da rabi? To Allah ce fanisfu ma farattum, rabin abun da kuka ba da. Kai kuma abun da ka ba da ai shi ya bunƙasa ya kai inda ya kai. To Allah yake cewa illa ayya akuna, sai in kuka yahi. Ba dai ga mas'alar ya za ta kasance ba. Imam al-Qurtubi yake cewa wannan abubuwa kaga sun zo da ƙalubale ga baki ɗaya. Waɗansu malamai suka tafi akan cewa Allah ya nassanta fanisfu ma farattum, abunda kuka ba da, to cikin jaka 500 sai a baka jaka 250. Suka ce a'a, ai ya bunƙasa, fanisfu ma farattum, to shine ai ya ƙaru ya kai inda ya kai, to za a baka lokacin da za a baka shi, a ce ka kare kana da rabi, in ho za su iya baka, in za su iya baka. Allah ce illa ay ya akuna, sai in su yahe wa mazan, maza su ce mu yahe muku, aw ya aku wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma waɗanda suke da wakilan yariya, waliya auren su ce mu yahe. Amma lokacin da za a wannan yafaffeniya, ba za a yi ta ba a hali na zagin juna, a ce ku tai ku ci ɗiyan matsiyata. A'a, Allah bai ce ai haka ba, ce ai ku yahe ma junanku, ku waliyan yaron, ko shi yaron ya ce ya yahe, ko waliyan yariya muka ce mu yahe, to wannan kuma ayi abun da yake daidai, an yi abun da Allah ya ce ayi ta hanyar irshadin ca abana mai kyau. Wannan yaron idan ya ce ya yahe sadaki, za ka ga in gida na gari ne za a komo neman shi, a ce wanda zai yaya mutum ne na gari na, ke ce ba ta gari ba, wani a haƙuri ka zo ga ta nan ka ci gaba dai da zama aura, a ci gaba da auren nan. Ko kuma shi ya ce su sun yaye, Zai ganin nagartar wannan gida, ya ga cewa ba ƙaramin gida na ba, shi ƙara dawowa ta neman a bar mishi ita ya aure ta. Allah yake cewa wa an ta'afu aqrabu littaqwa, ku yahe tsakaninku da juna shi yafi cancanta, shi yafi dacewa da tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum, gakkumance fifikon da yake tsakaninku. Imam Ibn Jarir Tabari a cikin Jami'ul Bayan fi Ta'wil Ayatul Qur'an yake cewa al-fadl shine al-ihsan, kyautata da take tsakaninku. Kaga yarinya kana ce kace kana so, suka ce mu amince ka zo ka aura. Wannan abun da aka maka, wani ya fito, wani ya fito, wani ya fito aka hana, to gakkamance wannan abun da aka maka na gata. Ku kuma gakkumance gatan da ya muku, ya ga diyarku ya ce yana so. Duk wanda ya ga diyarka ya ce yana so, ya maka gata. Da ba gata zai maka ba, da ya neme ta ta wata hanya lala, kuma lamari ya lalace. Ku kuma in yaron ya zo ya muku gata ya zo, ku kuma kun mai gata kuka bashi. Wannan menene? Wala tansawul fadla bainakum. Imam Zamakhshari a cikin tafsirin sana Al-Kashshaf yake cewa wannan falala da take tsakanin mutane, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da ita a aikace. An samu ɗaya daga cikin sahabbai ya zo a ɗaya, shine Jubair ibn Mut'im, ya zo a gidan sahabi Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ga ƙaunarsu, ya ce yana son ta kuma zai aure ta. Ana nan sai ya ga kai baya da sha'awar aure wannan yariya, kun bayan da za an ba da sadaki, sai aka tura masa rabin sadaki, aka ce Allah ya ce dama kana da rabin sadaki, ita ma tana da rabi. Ya ce to idan na amsa, ina ni da wannan aya, wala tansawul fadla bainakum, ku yaye, wa an ta'afu aqrabu littaqwa. Yace ni kuma ina sai in kasance cikin masu jin tsoron Allah. Idan ni yaye, aka ce aqrabu littaqwa, kenan na shiga cikin su. Yace na yaye, ba ni san komi, na bar mata duk gaba ɗaya. Wannan shine abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbaka. Imam Zamakhshari ke cewa ina wannan fifiko da yake tsakanin musulmi a lokacin ga, a lokacin shi fa yake zance, ina musulmi, ina koyi da sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmi sun bar koyi da sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmi sun saki gabaki ɗayan abubuwa na nagarta, abubuwa na zaman lahiya da kwanciya hankali da soyayyar juna tsakaninsu. Yace musulmi sun sake su tun a lokacin Zamakhshari, 600 700 baya, shekaru 600 700 baya. To ina da wannan zamanin da muke ciki? Allah kuma ce yayi wala tansawul fadla bainakum, duk kuma wancan fifikon da yake tsakaninku. To wannan haka sahabbai suka tabbaka, haka kuma ake son mu ma mu tabbaka. Mu da muka ce muna koyi da sahabban fiyayyen halitta, su kuma suna koyi da annabi Muhammad, dukan mu muna koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wala tansawul fadla bainakum, ga kuma ce fifikon da yake tsakaninku. Inna Allaha bima ta'maluna basir, lalle Allah madaukakin sarki game da abun da kuke aikata bai gani ne. Wannan shine ya zo ƙarshen ayoyin da suka yi bayani akan aure. Ayoyin da suka yi bayani akan aure, wa ya kamata a aura, Allah ya ambata muna da a aure mushrika, haka a aure mu'mina, ga a aure mushriki, a aure mumini. Allah ya ambato muna wani irin ƙa'idodi za mu riƙe domin mu ga zamantakewar mu ta aure ta yi, shine a fara zaɓen mace ta gari. Fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna halin cewa mace mai addini ita ce ya kamata ka aura. Sannan kuma aka yi ayoyi na gaba, Allah yake cewa walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Kuna da haƙƙi akan mata, su ma suna da haƙƙi akan ku. Aka gaya wa kowa haƙƙin da yake a kansa, kuma aka ce kowa ya kula da haƙƙi wanda yake a kansa. Aka yo ƙasa aka ce kuma lalle zama aure zai iya samu a samu matsala a rabu. To idan an rabu kuma gar amince fifiko da yake tsakanin juna, wannan rabuwa idan an yi ta ya hukunci zai kasancewa? Aka ce ga a saki mace tana cikin haida, miye hukuncin haida aka ambata. Aka ce ga a saki mutum tana cikin wani hali, aka ambaci hukumce hukumce daban-daban. Mace idan an sake ta ya za ta yi idda? Allah madaukakin sarki ya nuna muna wannan. Duk Alƙur'ani yana ka maka wani silsila ne na abin da yake tsare, ba a gauce da komi ba. Aka ambata maka wannan auren bayan an yi shi Me ake so a samu? Su ne yara. Allah ya ce to za ku shayar da yaranku haulaini kamilaini liman arada ayyutin marrada'a. Za ku yi shekaru guda 2 na shayar da yara. Aka ambaci mi mace za ka samu lokacin da take shayar da yara, ko kuma kana iya son ka cire ka kai mu wata shayar. Allah ce babu laihi idan ku yi sulhu tsakaninku. Allah yake cewa ayoyi na gaba, me hukunci wanda ya mutu ya bar mata, wani lokaci za ta yi na idda, me hukunci abin da za ta samu. Aka yi auren nikahu tafwid, aure wanda an ambata sadaki da wanda ba ambata ba, me take da shi. Duka wannan ayoyin guda 15 Allah ya ambata mu nan nassosi game da aure, saboda aure yana da muhimmanci ƙwarai a cikin addinin musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ina yin aure, wa man ragiba an sunnati falaysa minni. Wanda ya ce baya son sunna mu, shi bai aure, to babu shi daga cikin mu. Aka ce ya ma'asharar shabab man istata aminkumul ba'ata, ashe dun mu har da ce to ka tai kai aure. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Duka aka ambaci waɗannan abubuwa, daga nan kuma sai aka yo gaba za a ambata mana muhimmancin sallah. Sai Allah ya ce hafizu ala salawat.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Na'am.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Na'am, Allah yake cewa hafizu ala salawat, ku tsare salloli gabaki ɗaya, was salatil wusta, musamman sallah mafificiya, wa qumu lillahi qanitin, ku tsaye gaban Ubangiji kuna masu kankantar da kanku ga Allah. A wannan gaba malaman tafsiri musamman As-Sa'di a cikin tafsirin sa Tafsirul Karimur Rahman yake cewa bayan kare ayoyi na aure sai Allah ya biyanto mana da ayoyi na cike sallah. Allah ya ce hafizu ala salawat, ku tsare salloli gabaki ɗaya. Gaba ta farko kenan ta wannan aya. Wa salatul wusta, musamman sallah mafificiya, wace ce salatul wusta? Gaba ta biyu kenan. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsayo gaba da Allah kuna masu kankantar da kanku. Gaba ta uku kenan a wannan aya. Allah ce hafizu ala salawat, da wa ake wannan? Imam al-Qurtubi ya ce ana magana ne da dukkan musulmin duniya gabaki ɗaya, wanda kace kare da Allah, to hafizu ala salawat, ku tsayar da salloli gabaki ɗaya. Wannan sallolin sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i da sallar asuba, wannan su ne salloli guda biyar wanda ake so ka tsare su. Wannan sallolin Imam Sa'idi ya ce zaka tsare rukunnan su, zaka tsare sharuɗan su, zaka tsare lokatukan su, kai zaka tsare yadda zaka yin su. Zaka san lokacin kowace sallah, da an ce lokacin sallah yayi to tashi ka yi ta. An tambayi fiyayyen halitta cewa wani aiki yafi kowane aiki a duniya, manzala ce as-salatu li waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Wannan sallolin guda biyar su ne samun tsirarka a lahira, ka kula da su. Man hafaza alaiha kanat lahu nurun wa burhanun wa najatun yawmal qiyamah. Wanda ya kiyaye waɗannan sallolin yana da tsira da haske da dacewa ranar tashin kiyama. Wanda kuma bai tsare su ba baya da haske da tsira da dacewa a gobe lahira. Zaka san yadda ake yin su, ake ruku'i, ake sujada, ake karatu a ciki. Zaka je wajen malami ya koya maka yadda za a yi, ya koya maka koda ƙaramin littafi ne na Malam Albani, sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha. Ka je a koya maka wannan littafi, sai ka kasance cikin hafizu ala salawat, ku tsare salloli ga baki ɗaya, ga a sama ka kana wasa da salloli. Yayin da ka tsare waɗannan sallolin ga baki ɗayansu, to kai na fa za ka kasance cikin waɗanda Ulaika humul warisuna alladhina yarisuna firdausa hum fiha khalidun. Sai da aka ce walladhina hum li salawatihim ko ala salawatihim yuhafizun, suna kiyaye sallolinsu. Kuma sai Allah ya ce hafizu ala salawat. To kenan in kana son ka kasance a can, to dole sai ka kiyaye sallolinka gabaki ɗaya guda biyar. Ka yi su akan lokaci, ka yi su akan ƙa'ida, ka yi su yadda ya kamata. Wannan shi kaɗai zai fitar da kai. Amma yayin da kake wasa da sallah, Imam Malik ya fi kaito a cikin Muwaɗɗa tasa cewa Umar bin al-Khattab ya rubuta ma gwamnoninsa cewa abu mafifici a wurinku, a wurina, to shine kiyaye sallah. Duk wanda ya kiyaye sallah, to zai kiyaye abun da ma bai kai da sallah ba. Wanda ya tozarta sallah, to abun da ba sallah ba zai tozarta shi. In mutum ya kiyaye sallah, to duk aikin da ka bashi zai iya ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kiyaye sallah. Ya ayyuhal muzammil, qumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila, aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila, inna sanulqi alayka. In aure kake so akwai wuya, to sallah ka riƙe ta da kyau, ka gani yadda za ku gwagwarmaya. Allah ya ce a kiyaye salloli gabaki ɗaya, ka kiyaye su in kana son ka tsira. Duk abun da kake cikin shi, Allah ya tallafa maka, riƙe salloli da kyau. Lokacin da kake waɗannan sallolin da kyau, to su ne ake zancen inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Amma kana sallah a bubbuge, baka ma san kana yi ba, kana tare da liman, ayi ruku'i kai, ayi sujada kai, an sallame ka sallame, baka ma san abun da kake yi ba. Wannan ba shine kiyaye salloli ba. Kana ruku'i yadda kaga dama, sujada yadda kake ga dama, kamar dai a garin ku na aka saukar da ita. Sai da fa aka zo sama ta bakwai, ba abun da aka zo aka amso sai sallah. Sama ta bakwai, ga Allah, ga Ubangiji, ga Allah madaukakin sarki, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka bashi wannan sallah. Annabi Musa, ina aka bashi littafin sa? Wajen Turu Sina. Komi yana ciki. Wa katabna lahu bil alwahi min kulli shay'in. Komi sai da aka sa ciki. Amma sallah sai da aka zo aka amso ta. Ana rage, ana rage, sai da aka tsira ta guda biyar, kuma baka kula da ita da kyawu, ko ka sa akwai matsala. Kuma ita ce aka ce muna wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka sa ayi sallah kuma ka yi haƙuri ayi ta dai ayi sallah. Da kaga matsala cikin gidanka, to ka tabbatar da ko mai gidanka ko bata mai gidanka, ko dan ka zama hajiya, ko matarka ko ɗiyanka, babu ana wasa da sallah. Amma za ka ga mutum ya fito, matarsa tana can tana bacci, bai tada ta ba, ɗiyan shi suna can suna bacci, bai tada su ba. Wannan fa ba za ka dace ba. Idan kana son ka dace da kai da iyalinka, to Allah ce hafizu ala salawat, ku kiyaye salloli gabaki ɗaya, waɗannan sallolin guda biyar. Allah ce wa salatul wusta, musamman ma sallah mafificiya. Malamai suka ce wace sallah ce mafificiya? Me yasa kuma aka keɓance ta aka ce mafificiya? Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami' Ahkam Al-Qur'an ya ce akwai maganganu guda 10 wajen tantance wace ce salatul wusta. Sai mu ƙirga. Magana ta farko aka ce ita ce sallah ta azhar. Aka ce li'annaha wasatun nahari, saboda tsakiyar ini ake yin ta. Hafizu ala salawati wa salatu zuhur, ita ce ake ta musamman ita ka kiyaye ta. Yace wannan ita ce magana ta farko. Magana ta biyu yake cewa ita ce sallar la'asar. Wannan hafizu ala salawati wa salatul wusta, wa aka ce ita ce sallah ta la'asar, saboda hadisai da yawa sun tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da cewa salatul wusta ita ce sallah ta la'asar, wa huwa al-asahu, kuma shine zance mafi inganci. Magana ta uku aka ce ita ce sallan magariba, saboda idan ka ce azhar, la'asar, magariba, isha'i, subahin ta shigo tsaka, wa salatul wusta, musamman sallan magariba. Wannan shine zance na nawa? Wasu ka ce wahiya salatul isha'i, ita ce sallah mafificiya saboda tana ƙarshe, shisa ta kasance mafificiya. Magana ta biyar aka ce ita ce sallah ta asuba, Saboda sallah ta asuba tana da wuya, musamman ga munafukai, musamman kuma mu ce a lokacin sanyi. To wannan sallah suka ce ita ce salatul wusta, musamman mutanen Madina. Wannan shine ra'ayin mai Mukhtasar al-Khalil. Bayan ya ka salloli, ya ka sallah asuba, sai ce wahiyal wusta, ita ce salatul wusta. Magana ta shida a wannan gaba, wasu malamai suka ce salatul wusta ita ce sallah ta juma'a, ita ce salatul wusta, saboda tana da fifikon da wata sallah bata samu ba. To salatul wusta suka ce ita ce sallah ta juma'a. Wasu malamai suka ce a'a, salatul wusta ita ce sallar la'asar da sallar asuba, saboda a lokacin mala'iku suke hawa suke sabkowa. To da haka ita ce salatul wusta. Magana ta takwas aka ce salatul wusta ita ce sallar isha'i da asuba. Can la'asar asuba, nan kuma isha'i asuba. Waɗansu malamai suka ce wannan duka ba su ne ba salatul wusta. Salatul wusta su ne gabaki ɗaya salloli guda biyar. Kawai Allah yana son ku tsaye da salloli gabaki ɗaya, musamman ma sallolin ɗaiɗaiku, shine aka nufi. Idan an ce ma ga salatul wusta, to baka reda ta barka. To sai Allah ya ce a'a, ku sai da salloli gabaki ɗaya, musamman kuma salloli a ɗaiɗaikun su duk ku tsira su. An gane ko? Magana ta ƙarshe ta 10, na fi ya fi kaito daga Abdullahi Ibn Umar, ya ce salatul wusta gairu muayyana ce, ba a ma santa ba. Ai shi yaro ya zance shikenan sai a tashi a watsi. Kawai kai ta salloli, ko wace ka zo kanta ka ce ita ce wusta, ita ce wusta, shikenan ka huta ma kanka. Amma fiyayyen magana ita ce abunda hadisai da yawa suka tabbata cewa salatul wusta ita ce sallar la'asar. Hadisai da yawa sun tabbata a haka, kuma wannan abunda ra'ayi yake akan sa kenan na jumhurin malamai. Wannan gaba za mu tsaya, sai mu dora a satin sama, wanda rana ita yau insha Allah za mu rufe dukkan karatucikan da muke yi. Gobe Allah ya mu akwai karatu Adamun Fara kamar da aka saba a nan. To kuma za mu rufe karatun Bulugul Maram a masallacin Sabon Gari ranar Laraba daga ƙarhe da an yi magariba zuwa isha'i a masallacin Sabon Gari na Alhaji Ibrahim Safari. Daga nan kuma rana isa yau in Allah ya kai mana da lahiya, to za a rufe gabaki ɗaya karatuka mu, sai kuma bayan Ramadan. Allah ya nuna mana Ramadan lafiya. Sannan akwai sanarwa ta buɗe masallaci na anguwar Tsimitau da za a yi wannan Juma'a in Allah ya raida. Ana gayyata ƴan uwa a wannan buɗe masallaci wanda marigayi Alhaji Ali yayi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ba sa gida aljanna, Allah ya sa yana gida aljanna, Allah ya sa yana gida aljanna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajenmu. Masu wannan gidan da suka ba mu dama domin karatu a wannan masallacin, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suke tallafi game da ganin cewa waɗannan karatuka sun gudana daga 'yan Sunna Media da jama'a duka ga baki ɗaya, Allah ya saka muna da alkhairi, Allah ya sanya mu dukiyar mu albarka. Waɗanda suke zauwa saurare da sauran masu saurare daga nesa duka, Allah ya saka muna da alkhairi ga baki ɗaya. Waɗanda suke da buƙatu ga baki ɗaya, da namu da nasu, Allah ka biya mana bukatunmu gabaki ɗaya. Duk abinda annabin kai roƙa na alkhairi, Allah ka ba mu shi. Duk abinda annabin kai roƙa na shari, Allah ka tsare shi, Allah ka tsare mu ma gabaki ɗaya da wannan abubuwa na shari. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.